أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم خبير. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Da farko muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya ƙara haɗa mu a wannan rana ta Alhamis, 15 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda yake dacewa da 12 ga watan Disamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, halshen da yake faɗin haƙiƙanin abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya azurta mu da zukata, ya azurta mu da kunnuwa masu amfani waɗanda za su dinga yunƙuri wajen ɗabbaka abin da suke saurara da kuma abin da suke fahimta. Fatanmu shi ne mutane su zama masu fahimta kuma masu ganewa, su zama mutane masu riƙewa, masu fahimta, masu haddacewa. Wannan shi ne abin da ake buƙata, kuma wannan shi ne matakin da ya kamata mutum ya hau. Na farko, mutum ya zauna cikin al'umma yana mai yunƙurin ya fahimci me ake karantar da shi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ko kuma in ce abu na farko, a dinga samun mutum wajen karatun Alƙur'ani. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan so samu ne, ko kuma abin da ake so ga mutum shine ya zama in ya zo sauraro ɗin, kar ya zama daga cikin 'yan abiyar rima a sha kiɗa, ko kuma ce 'yan amshin shata, ko kawai in na ce ko ba haka ba ku ce eh haka ne, ko ba haka ba ne. Galibi abin da yake faruwa kenan. Su saboda haka abin da ake buƙata shine ana buƙatar mutane su zama cewa suna fahimtar me ake karantarwa. Wannan shine mataki na biyu. Mataki na uku, ana buƙatar idan mutum ya fahimta kuma ana so ya yunkuri ya ɗabbaka, ya yi imani da shi kuma ya aiki da shi, ko ba haka ba ne? Wannan shine babban abin buƙata, wannan shine abin da Allah yake so. Wannan matakin ne kadai mutum zai taka ya zama abin yabo a gurin Allah subhanahu wata'ala. Kafin na wuce a gurguje, barin da kawo muku wato kashe-kashen mutane da ɓangarorinsu a cikin Alƙur'ani mai girma. Alƙur'ani mai girma ya kasa mutane zuwa kaso, wato kaso biyar game da alaƙarsu da Alƙur'ani. An gane ko? Alaƙar mutane ta farko game da Alƙur'ani shine waɗanda kwata-kwata ba sa iya zama wajen karatun Alƙur'ani, ba sa iya zuwa majalisin da ake karantar da Alƙur'ani, samsam ba sa iya zuwa irin waɗannan guraren namu, saboda wasu dalilai waɗanda ba kowa zai san su ba, kowa da irin nashi dalilin da yake hana shi zuwa wajen karatu. To irin waɗannan su ne kaso na farko, kuma za ka gansu suna nan da kamanninsu. Irin mutanen ne waɗanda idan suka zo, wato na farko ba za su zo ba, sannan in sun ji mai zuwa za su yi yunƙurin daƙile shi, da yunƙurin nuna cewa ana karantar da rashin tarbiyya, da yunƙurin nuna cewa ana karantar da raina manya ko kuma wato na gaba, da yunƙurin kawo wani abu na cikas wanda zai zama tsangwama ga abin da ake yi. To waɗannan mutane Ubangiji subhanahu wata'ala ya zayyana mana hotonsu a cikin Alkur'ani, mun gansu mirara. Allah ke cewa wa qala allazina kafaru la tasma'u li hadha alquran. Kafirai suke cewa kar ku yadda ku dinga sauraron Alkur'ani, wai saboda kallon wanda yake karantar da Alkur'ani a wancan zamani shine wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mene dalili?
Dalilin ku guda ɗaya ne fa kawai, dan yayi ƙuruci a cikinsu, dan yayi yarinta a cikinsu, ya tashi a gabansu, sun san yarintarsa, sun ya tashi a gabansu, a nan gabansu ya komai. Wannan dalilin yasa suke cewa kar ma a kuskura a saurare shi, domin me zai gaya wa mutane? Ana yunkurin wawantar da hankalin mutane ga barin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na farko kaga kenan raini ne ga manzon Allah din karan kansa, sannan kuma abu na biyu hasada ce, ko ba haka ba ne? Da haka wannan shine kaso na farko na mutane, na alakar mutane da Alkur'ani. Ba za su zo gurin da ake yi ba, sannan ba za su ƙyale mutane su zauna lafiya ba, ba za su bari mutanen su yi karatun yadda ya kamata ba. Kullum ba su da aiki banda tsangwama da cin mutuncin mutane da yunkurin nuna cewa tajawidi kuma wa yake magana wani tajawidi, tajawidin kuma me galibi abin da wasu suke yi kenan. Wannan hoto ne wanda Allah ya zayyana cikin Qur'ani, suke cewa la tasma'u li hadha alquran, kar ku yadda ku saurari wannan alqur'ani. Ba qur'anin ba ne, a abin da wato da qur'anin a ciki, amma har da raini ga manzon Allah da kuma raina abin da yake karantawa. Suka ce wal fihi la'allakum taghlibun, za su goyi bayan mutum kada ya zo wajen da ake karatun alkur'ani, amma kai tsaye suke iya ba shi goyon baya da sakan masa fuska idan zai je wani guri wanda ake yin musu wata majalisa wanda ake wasan wato magana siyasa, magana ƙwallo. Idan mutum yana zuwa waɗannan guraren, gurin wato musun ƙwallo, gurin wato musu na siyasa, gurin yunkurin labarin duniya, a wannan lokacin babu ruwansu da irin waɗannan mutanen, wanda kuma shiru kansa ana kiransa goyon baya. Sanda mutum yake wani aiki ka tsaya kana kallonsa kuma kana da iko hana shi, ai goyon baya ne wannan. Da haka za su hana a zo wajen karatun Alkur'ani, amma idan an je ana wani abu na daban za su kau da kai gabaninsa. Wannan shine kason mutane na farko. Irin waɗannan mutane abin zargi ne goyon Allah, domin Allah ma cewa yi wa qala allazina kafaru, ya fara cewa wanda duk daga cikin muminai masu imani da Alkur'ani ya siffantu da siffar ba zai saurara ba. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yana cewa kar a zo. To irin waɗannan mutanen Allah subhanahu wata'ala yana jaddada musu cewa suna kamanceceniya da arna, ko ba haka ba ne ba? Wannan shine kaso na farko, alaƙar mutane da Alkur'ani. Ba sa iya zuwa gurin da ake karantar da shi, sannan kuma suna ma yunƙuri da kuma ba da goyon baya a je a yi wata wato hayaniya ko kuma a yi wato ainihin wani abu wanda ba shi da tushe a cikin rayuwa, saɓanin a zo wannan gura karatun Ƙur'ani. Abu na ɗaya kenan. Kaso na biyu, ya'yan uwa, su ne waɗanda suna ɗauko ƙafafuwansu su zo gurin da ake karatun, su shigo cikin masallacin da ake karatun, su zo wajen majalisin da ake karatun, zo suna sauraron Alkur'ani mai girma. Amma idan sun zo suna sauraro ɗin nan fa, sauraron kawai suke yi, amma ba sa gane me ake faɗa. Kawai jin karatun suke yi, suna ji ana karantarwa. In an ce haka ne, za su ce eh haka ne. In an ce ba haka ba, za su ce eh ba haka ba ne ba. Duk abin da aka tambaya za su amsa, amma kuma ba sa fahimtar ina aka dosa. Waɗannan mutanen su ma ababen zargi ne gurin Allah subhanahu wata'ala. Allah ke cewa wa minhum man yastami'u ilayka wa ja'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahu
Wa fi adanihim waqara. An gane ko? Ayi tana cewa daga cikin mutanen da suke zama a gabanka ya Rasulullah, akwai wanda kawai yana jin ka ne, eh yana ji lallai sauti yana kaiwa zuwa cikin kunnensa, amma waja'alna ala qulubihim akinna, mun sa wata irin toshiya a zukatansu, an yafqahuhu, ba za su gane alqur'anin ba, ba za su gane me ake karantar da su ba na al'ibara, ba za su gane me ake karantar da su na farkarwa ba. Waja'alna ala qulubihim akinna an yafqahuhu wa fi adanihim waqara, a cikin kunnuwansu akwai wani nauyi wanda yake hana fahimtar gabaki ɗaya. Waɗannan mutanen su ma a cikin al'umma ba abin yabo ba ne ba. Duk wanda
Zai je ya zauna majalisin karatun Alkur'ani ko wajen wa'azi, kawai ya zauna ya taso, shi bai ribaci wani abu, wannan mutumin ya asara kenan. Allah baya yabansa. Da yawa daga cikin wasu ma ko karatu suka je na karatun ƙasa, zai je ya zauna, amma da za ku taho a mota ka ce wane da Allah abu nawa ka samu na karantarwa cikin karatun da aka yi, wallahi ba zai gaya maka ba.
Ba zai gaya maka ba. Galibi wasu sun ɗauka cewa wa'azi fili ne na nuna gwaninta. Kawai ka hau ne, in ka burge ni na makabbara, in ka burge ni ka dinga kiran gaskiya ne kawai. Ana yunkurin mai da abin, wasu suna yunkurin mai da abin wani abu ne wanda yake kamar na me za a ce ne, kamar wani abu na supporting. In ka kama a ce yan ƙwallo, in wannan ya fi iya wannan, ya fi wannan iya wasa, sai ga jama'a ri sun yi kansa. In wannan ya yi kaza, ba al'ibaratu da menene yake fitowa cikin bakunan waɗanda suke yin wa'azin, me ake fahimta, wani wane ne ya fi yawan kawo wa mutane guzuri na abin da zai tseratar da su daga azabar duniya da kuma ta lahira. Mutane ba sa lura da wannan, suna kallon wane ne ya gwanance, wane ne ya gwanance wajen kamar harzuka mutane da wani da abin da yake kama da irin wannan. To galibi irin wannan Allah baya son su, yana son waɗanda suke zuwa don su fahimci me ake karantarwa. Wannan shine abin buƙata, kuma wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da yasa muka sa wannan majalisin. Saboda me? Saboda kar mu zama wa'azi kaɗai muke yi. Wa'azi kaɗai yana sa mutane ba sa yin karatu. Dalili kuwa, mutum kawai zai riƙe malam wane ya yi wa'azi akan matsaloli kaza, amma ba zai iya haddace adilla ɗin hujjojin cikin zuciyarsa ba. To ba haka muke so ba, so muke yi kowane mutum in ka tare shi zai yi dependent ɗin addininsa yadda ya kamata. Wannan yan uwa shine ɓangaren mutane na biyu, ɓangaren alaƙas da alƙur'ani, ma'ana su zauna majalisan karatun gashi ana karantawa, kun gane? Eh, mun gane. Ba gane ba? Mun gane komai, gashi gashi nan, amma wallahi babu abin da ya gane a ciki. Da za a fita ka tambaye shi, wani ka fahimta kuwa me aka karantar? Wallahi zai ce shi bai san me aka karantar ba, ko kuma bai riƙe ba, ko kuma in zai ma bayani sai ga bayanin yayi dogon zango, nan nan fa zai je wajen Sulaita Club, nan nan wajen zai je, amma sai kaga sai ya bi ta tarrafin sanyi, ya biyo ta Madalla, sannan ya zagayo ta Zumarok, sannan ya biyo ta Kaduna Rawai, sannan ya zo nan wajen. To kaga ina amfani irin wannan, ai ya sha wala, ko ba haka ba ne ba? To da haka abin da ake so shine ga nan za a je, to kai ka je nan din kawai, shine abin da ake buƙata. Wannan shine kaso na biyu cikin al'umma, ɓangaren alakar su da Alkur'ani. Kaso na uku cikin al'umma, ɓangaren alakar su da Alkur'ani, shine waɗanda suna zuwa karatun, kun ji ko? Kuma suna fahimtar karatun, an gane? Amma matsala ɗaya, ba sa aiki da Alkur'ani. Allah yake cewa afatatma'una ay yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Shin ya ce, shin kuna tsammanin za su yi imani da ku, alhali kuwa da yawa daga cikin su fa suna sauraron kalam Allah, zancen Allah, kuma suna ganewa? Sai ya ce ma thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, sannan suke canza shi bayan sun hankalce shi, wahum ya'lamuna, alhali suna sani. Kenan sun zo gurin karatun kuma sun saurara kuma sun fahimta, amma ba su imani ba. Waɗannan su ma ba abin yabo ba ne gurin Allah subhanahu wataala. Kada ma kai tsammanin abin yabo ne, ba abin yabo ba ne ba. Wannan shine kaso na uku ko? Kaso na huɗu su ne waɗanda suna zuwa gurin karatun Alkur'ani, suna saurara, suna fahimta, kuma suna yin imani da abin da ake karantar da su. Suna imani, tabbas suna imani, su fahimta, su gane, kuma suna imani. Amma sai dai kashi matsala ɗaya ce, ko kuma bari mu ci gaba dai, an gane ko? Wannan kasan na huɗu shine waɗanda suna ji, an gane ko? Haka dai suna imani, amma matsala ɗaya, ba sa aiki da shi. An gane ko? Ba sa aiki. Za su gane su fahimta, amma ba sa aiki da shi, kuma su imani. Su ne Allah yake tuhuma da cewa ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yace ya ku masu imani, me yasa kuke faɗin abin da ba ku aikatawa? Ta yaya mai imani zai faɗi wahayin Allah bayan bai saurari wahayin Allah din ba? Kenan sun saurara kuma sun gane kuma sun fahimta kuma ma sun yi imani, amma me ba sa yin aiki da shi. An gane ko? Ba sa yin aiki da abin da Allah subhanahu wata'ala ya jiyar da su.
Wannan ɓangaren su ma ba abin yabo ba ne cikin al'umma gabaki ɗaya. Kaso na biyar su ne abin yabo gurin Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suna ji, kun ji na ɗaya kenan, suna fahimta, na biyu kenan ko, suna imani, na huɗu kenan ko, kuma suna yin aiki da shi. An gane ko? Irin waɗannan mutanen su ne Allah ya ba da labarinsu cikin gungun mutane, kuma su ne Allah ya ba da labarinsu cikin gungun aljanu, kuma su ne Allah ya ba da labarinsu cikin tawaga ta Yahudu da Nasara. Ɓangaren al'umma gabaki ɗaya suke cewa inna na sami'ina munadi yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrari. Wannan sun yi imani, oke, sun ji, sun fahimta, kuma sun yi imani, kuma suna babbaka abin a cikin zuciya, gashi nan ma hasada roƙon Allah. Sannan ɓangaren tawaga ta Yahudu da Nasara, zalika bi anna minhum qissisin wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu, haka ne ko, arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'ash shahidin. Nan ma sun yi imani kuma sun ɗabbaka aiki yadda ya kamata. Sannan ɓangaren tawaga aljanu kuma shine suke cewa Allah ta wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min 'adhabin alim wa man la yujib da'iya Allah falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin. Haka ne ko? Da haka ya ayan uwa, waɗannan mutane abin yabo ne gurin Allah subhanahu wataala. Khulasar zance na, takaitaccen zance na shine ina so in ce wannan shine kasan mutane biyar game da alaƙas da alƙur'ani, amma kaso hudun farko gabaki ɗaya su mutanen banza ne, Allah baya son su gabaki ɗaya, Allah baya buƙatar mutum ya kasance cikin waɗannan ɓangarorin. Ɓangare na ƙarshen nan shine Allah yake so, masu imani, masu ɗabbaƙawa, masu fahimta. Da aka shawara ta a nan wajen don gujewa shiga cikin wannan tsari cikin ɓangarorin nan guda huɗu, ya ɗan uwa, ina baka shawara, ina jin hankalinka, ina kiranka, a duk lokacin da ka je ka zauna a filin karatun ƙasa, a duk lokacin da ka zauna a filin karatu na unguwanni, a duk lokacin da ka zo ka zauna a majalisi makamancin wannan, ka yunkuri ka miƙa jinka da fahimtarka don ya zama cewa ka ci ribar fahimtar wani abu cikin abin da aka karantar da kai. Ba abu ne mai daɗi ba ka ce gaskiya ne, ka ce gaskiya ne, ka ce haka ne, ka ce ba haka ba ne, ka ce baƙin arne, ka ce kaza, amma ka taso baka fahimci komai ba. Wannan babban kuskure ne, wannan babban kuskure ne, wannan babban asara ce. Da ka kira na a nan wajen shine kada da Allah mu zo muna karatu da ku ya zama cewa wasu a ciki kawai suna zuwa ne su ji amma ba sa fahimta, ba haka muke so ba.
Sannan kuma in sun fahimta din, masu fahimtar kuma ba so muke yi.
A je a ajiye kawai a gida ba, so muke a dinga tabbaka alqur'ani cikin ayyukanmu, ya zama cewa qur'ani yana fitowa ana kallon sa miraran a cikin dukkanin ayyukanmu. Wannan ita ce kaɗaitacciyar hanyar da za ta ba mu ikon cin nasara idan alkiyama ta yi. Ya ‘yan uwa, wannan shine nasiha ta a taƙaice kafin na shiga cikin karatu. Da haka a gurguje, lokaci ya ja, satin da ya gabata ya ‘yan uwa mun yi karatu akan wato yadda mutum, hanyar da mutum zai bi don ya tsarkake imaninsa ga barin shirka ko kuma musuluncinsa. An gane ko? Yadda mutum zai haƙaƙe imaninsa ya zama cewa ya tace shi, babu wani tsaki ko sururu ko dusa a cikin imaninsa. Shine muka kawo cewa mutum zai haƙaƙe imaninsa ne wato ta hanyar gasganta wannan kalmar ta la ilaha illallah daga farkonta har zuwa ƙarshenta. Ko kalmar la ilaha illallah Da kuma Muhammadun Rasulullah. An gane ko? Ɗaukan Allah a matsayin shine kaɗai abin bauta. To tunda shine abin bauta, ɗaukansa a matsayin shine kaɗai wanda zai tsara yadda za a yi masa bauta ɗin. An gane ko? Su mala'iku, su annabawa, ɗaukan da ake so mutum ya musu, lallai ne ka amince manzon da aka turo a zamaninka manzo ne wanda daga cikin siffofinsa shine at-tabalighu. Me at-tabaligh? Shine isar da saƙon da aka bashi. Sai ka gazganta manzon Allah a matsayin cewa manzo ne mai isar da wahayin Allah, abin da Allah ya turo shi, ba manzo ba ne wanda yake karawa. Wannan shine zai tabbatar da musuluncinka. Amma da zarar ka kuskura ka karawa manzon zamaninka wani abu wa sabanin wato rasulu, sabanin dan aike, to lokacin ka fara fita daga cikin da'irar musulunci, ka fara sa kafarka cikin da'irar kafirci da shirka ga Allah subhanahu wataala. Da haka Allah baya son wannan. Da haka muka kawo ayoyi guda uku da suke goyon bayan zancenmu, da suke cewa aya ta fitara cewa Allah yake cewa la ya'murukum an tattakhidul mala'ika. Allah subhanahu wata'ala ba zai taba umarninku da ku riki mala'iku, kasancewarsu su ne suka fi kowa girma cikin halittun Allah subhanahu wata'ala. An tattakhidul mala'ikata wan nabiyyin, sai ya kawo annabawa. Allah ba zai taba umarninku ku riki mala'ika ko annabawa a robaban a matsayin alloli ba. Ya zama cewa Allah yana cewa ku yi, annabawa suna kishiyantar Allah wajen wannan aikin, ko kuma wato Allah yana cewa ku yi, mala'iku na kishiyantar Allah wajen wannan aikin. Don ku gane matsalar haka, wata rana ne fa Allah subhanahu wata'ala sanda ya yunkurin halitta mutane, sai ya wani abu mai kama da shawara kuma mai kama da sanarwa. Ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni ina so zan sanya khalifa cikin wannan ƙasa, ko kuma cewa yi ma zan sanya khalifa cikin wannan ƙasa. Don ka gane illa ta ka amince ka yarda mala'ika ko wani annabi daga cikin annabawa ya tsoma baki cikin sha'anin lamarin Allah subhanahu wata'ala. Kawai sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Suka kawo wannan zance. Qala, sai Allah ya ce oke, ku kun sani. Yace inni a'lamu ma la ta'lamu. Tun kan ku hango wannan, ai na hango wannan, na san abin da ba ku sani ba. Dan ya nuna kasawarsu, dan wannan ya zama izina da wa'azantarwa ga waɗanda ba su ba. Wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai Allah ya sanar da annabi Adam. Mu kula da kyau fa, ba wai tsari ne na wasu mala'iku su saba Allah ba, a'a, sun yi yunkurin cewa wani abu ne da yunkurin an kararwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya kwatanta cewa su ba san kome ko ba haka ba ne ba, amma mala'iku suna a matsayin su na cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. An gane ko? Kamar misali, zan baka misali ka gane, ba laifi ba ne ba abin da suka yi mala'iku a abu, kuma misalin ce a cikin gidanka ko kuma kaninka, kana da yaron shago alal misali kenan, ka kawo kaya sai zama cewa kayan yayi yawan da kuna buƙatar mai taimako, sai ka ce kai bari na je na nemo wani wato ma'aikacin ya taimaka maka. Shi yaron shagon kenan kake cewa bari na nemo wani ma'aikacin ya zo ya sa mana hannu a cikin wannan aikin. Sai da ce ba ka nemo wani bayan gani, ai wannan aikin duk zan iya yin sa, ko ba haka ba ne? Shin wannan ma'aikacin naka kalmar raini ya gaya maka? Eh, kalmar raini ce? Ba raini bace ba. Menene wannan? Kamar ma yana yunkurin ƙara shajja a kansa ne, da yunkurin kamar wato lallamarka akan abin da kake yunkurin yi, ko ba haka ba ne ba? Wannan shine abin da su mala'iku suka yi, yunkurin nuna cewa ai su din ma sun isa, da yunkurin kamar wato an karar da Allah kan cewa fa a iya halittar waɗanda kuma za su dinga yin barna bayan su ba sa wannan aiki.
Shikenan sai Allah dan ya kwatanta su cewa inni a'lamu ma la, sai wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Da ka da taƙaice yan uwa, karatunmu na wancan lokaci mun karantar da junanmu cewa mala'ika ko annabi ba shi da ta cewa a wajen ibadar Allah sai abin da Allah ya ce. Dukkanin annabawa sunansu rusulu, an gane ko? Rusul sunansu, rusul manzanni ba sa karuwa kan wannan, sunansu rusul. Wallahi babu abin da ya jawa nasara fadawa cikin hallaka har Allah ya idlaqin kalmar kafirci kansu sai dan dalilin sun ɗauki annabi Isa a irin fuskar da bai dace ba. Ko ba haka ba ne ba? Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Dukkan wannan zautuwa ne ga wato ga lamarin annabi Isa, ƙarshe hakan ya haifar musu da matsala wurin Allah subhanahu wataala. Da haka wannan al'umma tamu a yadda take ɗaukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana deny na matsayinsa ne, tana ƙarita matsayinsa ne, ko ba haka ba? Matsayinsa shine rasulu, ko shi ma yayi alfaki cewa inni lakum rasulun, ya ce ni rasul ne, manzo ne. To sai mutane suke yunkurin gusar da shi kan wannan sifar su bashi wani matsayi na daban cewa shi ma yana cewa kaza, yana cewa kaza. Kuma mun ba mu ce manzon Allah ne ya faɗa ba muke kafarta, a ba haka ba ne ba. Mu mun ce mutanen ƙarya suke wa manzon Allah, sun raɓe da shi ne don su yi kasuwanci da sunansa, don sun san da cewa babu wani suna na wani mutum a duniya da za a ambata mu ji cewa zukatanmu suna yunkurin karɓar abin da ake karantarwa in ban da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka faɗin wannan abin da muke faɗa shine muna cewa ba wai mun yadda manzon Allah ne ya faɗa muke, a'a muna cewa su waɗanda suka rubuta ɗin suka sa sunan manzon Allah sun kawo shi ne don cin kasuwa. Da haka muka ce littafin da Allah ya saukarwa addinin musulunci shine alkur'ani mai girma, da haka shine abin da Allah ya wajabta a imani da shi. Ko manzon Allah bai kai karan mutanen sakan cewa ba sa bin hadithi na ba, cewa ya ba sa bin alkur'anin da ka saukar. Dan manzon Allah qur'ani zai bi, sahabin manzon Allah qur'ani zai bi, kowa qur'ani zai bi. Ko masu kawo propaganda cewa ba za ka kawo ayi qur'ani ka kawo dalili da wato kafa hujja da ita ba, dole sai ka kawo fahimtar salafus salihi. Wannan duka wani yunkuri ne na bautar da hankalin mutane da yunkurin mallake zukatan mutane, a hana su tunani ga baki ɗaya sai tunanin wasu tsirarin mutane. Yaushe ne Allah ya wakilta wasu mutane, wasu salafus salihi, da har za ka kawo ayar Qur'ani wai sannan a dinga cewa da kai ina fassarar salafus salihi? To tambaya nan shine, da ayar da salafus salihi wa ya riga wani? In haka ne to a fara bin salafus salihi na alkur'ani mana akan a ɗauko salafus salihi na wani mutum na daban. Kafin ya zo ya ake fassarawa. Wannan cin mutunci ne da rina hankali. Yanzu duniya ta lalace gaba ke da ka ja aya sai a ce to da ka fassara ina zancen salafus salihi. Wannan ai kuskure ne. Salafus salihi, waye salafus salihi? Wanda duk ya zo cikin wanda ake lissafawa cikin salafus salihi, ina gaya maka ya zo ne bayan zuwan manzon Allah aƙalla da a ci shekara 100 sai a ce salafus salih. To shekara 100 mu muke cewa muke yi yanzu musuluncin muna so a ajiye mana na salafus salihi, a ajiye mana na hadithi, a kawo mana wanda aka yi musuluncin da aka yi kafin zuwan Bukhari da Muslim, ko shi muke so, kafin zuwan salafus salihi. Da aka yan uwa, wannan zance fa ina gaya muku cewa ya zance ne da aka gina musuluncin akai, ko kuma aka gina wani ɓangare suka gina fahimtar Qur'ani akai, wai dan yunkurin mallaki hankalin mutane. Ko muna cewa kusan da sanin cewa idan kuma mun yarda da cewa za a bi salafus salihi, to wanda fa in ka je babu wani salafus salihi, ba wani mutum daga cikin wanda ake cewa salafus salihi da aka sallama mai cewa a kowa ya yadda da cewa shi salafu ne. Dole za ka samu annan sun yadda da wannan, Wa'annan kuma ba su amince da wannan ba. Kai ka sani ba sai an gama kuma da salafus salih da Shi'a da suna ɗaya ne? Ɗaya ne? Ba zai taɓa zama ɗaya ba. Salafus salih na 'yan Shi'a daban, salafus salih na Ahlus sunna ma daban, salafus salihu na ash'ariyya su ma daban, ko ba ka ba ne ba? Salafus salihun mu ne kowa ya amince da shi. Wane ne? Manzon Allah. Manzon Allah. Wannan shine salaf ɗinmu, ko ba haka ba ne ba? Ma'ana shine magabacinmu, magabacin da mun yadda ba za ka ɗauko kamar sa ba. Daga mu muke cewa muke yi wanda ya gabace mu kan aƙidar mu shine manzon Allah. Idan ka ce ƙarya ne, sai mu tambaye ka zamanin manzon Allah da me yi addini? Kawai sai mu tambaye ka bayan Qur'ani da wani abu ya haɗa koko dai da me? Sai mu tambaye ka, zaka ce Qur'ani kaɗai, to wannan manhajin muke bi. In an tambaye ka manzan Allah yayi Shi'a, yayi Ahlus sunna, yayi kaza, zaka ce a me yayi? Musulunci, to shi muke bi. Ashe kenan magabacin mu shine manzan Allah. Manzan Allah wannan shine magabacin mu. Kar kai mana ƙari akan sunan musulunci, kuma kar kai mana ƙari kan Alqur'ani mai girma. Allah ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyyina arbaba ay ya'murukum bil kufri ba'da id antum muslimun. An fahimta ko? Wannan ita ce ayan mu ta farko. Ayan mu ta biyu a cikin wannan darasin muka kawo cewa da Allah ya ce ba zai umarce ku ba, kuma sai ya kawo kuma gurin da zai baku umarni. Yake cewa inna ma umirtu, manzo Allah kenan fa, a halshen manzon Allah ya ce inna ma umirtu ko an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha. Yace kawai an umarce ni ne in bauta wa ubangijin wannan.